Bakin gadon ya tsuguna da murya mai daɗi ya ce, "Baby na, bacci kike ji ne?" Shiru tai, bata ce komai ba. Ya ce, "Please ki ɗan zo mana, Anty Naja ne ta zo. In ya so idan ta tafi sai ki dawo ki kwanta, kin ji ko?" Turo baki ta ce, "Ni ba bacci nake ji ba." Ya ce, "To za ki zo ku gaisa ko?" Ta ce, "Na ji, ka tafi, ai dai zan zo." Murmushi ya yi don ya fahimci ba ta son su haɗa ido ne. An gyara fuskanta ta yi ta fito, da fara'a suka gaisa don dama sun san juna. Fauziya ta ce, "Ina su Sofi?" To mai sauraro, a nan za mu ci gaba. Ta ce sun tafi Islamiyya amma za su zo ranar da ba Islamiyya. Nan suka ɗan yi hira kafin ta ce za ta koma, kada 'yan makaranta su dawo ba ta nan. Fafa ne ya rako ta har bakin gate ɗin gidanta tunda tsakaninsu da gida gida biyu ne kawai. Nan ta sake faɗa masa dabarun zaman aure, bare ma da ke ta san cewar yanayin da suke ciki idan ita ce abokiyar shawararsa. Abin da ta yi ta maimaita masa shine ya lallama ta, kar ya gaji, ya kuma ringa kyautata mata, komai zai setting da yardar Allah. A zaune ya same ta tana waya, ɗan kwalinta a hannu, sai dariya take, ko ita da waye oho. Shagala ya yi wajen kallon yalautaccen gashin kanta wanda ya sha gyara, sai sheƙi yake. Kamar ya ƙarasa ya shafa haka yake jin wani abu na fuskarsa, amma sai ya daure zuciyarsa ya wuce kicin. Plate da suka ci abinci ya haɗa ya wanke, sannan ya fara mopping ɗin kicin ɗin. Ita kuma abin da ya zaunar da ita a falon kenan, wayar da take akan da ta ƙare za ta zo ta gyara komai. Yana cikin mopping ɗin ta shigo, ɗago kansa yayi yana mata murmushi kafin ya ce, "Kina buƙatar wani abu ne a kawo maki?" Cikin mamaki take kallon sa, amma sai ta dake ta ce, "Mm." Nan ma murmushi ya sake mata ya ce, "Okay, kada na ɓata maki ciki da ruwa ko baby, bari in ƙarasa." Juyawa ta yi tana mamaki a ranta, lallai tabbas ya Al'amin ya canza. Ɗakinta ta koma ta shirya kayayyakinta da suke cikin jakunkuna a drawer. Har aka kira sallar magariba bata gama ba. Bari ta yi ta yi sallah sannan ta ƙarasa. Sai bayan ta yi sallar isha'i sannan ta yi wanka. Simple make-up ta yi amma ta yi kyau abinta. Wani black bun shirt ta saka da wata 'yar miciciyar riga milk color wacce da kaɗan ta wuce cibiyarta. A falonta ta zauna tana kallon Zee Cinema a DSTV. Ba ta da niyyar fita, that's why ta saka waɗannan kayan. She did not think akan shi ma zai shigo mata ɗaki ba tunda rabansa da ɗakin tun jiya. Ta shagala tana kallon ta kawai ta ji an turo ƙofar an shigo. Cikin sauri ta ɗago kanta tana kallon ƙofar. Shi kuma yana shigowa ya daskare a wajen saboda tana zaune a kujerar da ke kallon ƙofa. So duk wanda ke zaune a wajen kana shigowa zaka gan shi. Ɗauke kanta ta yi tana tunanin ta tashi ne ta nemi abin da za ta lulluɓe jikinta, amma sai ta ga gara ta haƙura. Gara ta haƙura. White t-shirt ce a jikinsa da black three-quarter, sai ƙamshi yake zubawa, hannunsa riƙe da leda. Shigowa ya yi har kusa da ita kafin ya zauna yana ajiye abin hannunsa akan tebul da ke gabanta. Wani mayan kallo da yake binta da shi, lokaci guda zuciyarsa ta ƙwaita da abubuwa da dama. Matso ta yi sosai kamar zai shige jikinta, ita kuma banda ƙirjinta da ke dukan uku uku haɗi da wani yar da ta ji lokacin da jikinsu ya haɗu. Hannunsa ya sa ya zagayo neck nata yana wasa da hannun rigarta. Ɗan zamewa ya yi ya maida tsayinsa daidai ya kwantar da kansa akan arms nata. Ganin yadda ya kanane ta yasa ta daure ta ce, "Ya Al'amin, me yasa kake min haka ne?" Hancinsa ya kai yana shinshina wuyanta ya ce, "Me kenan na maki?" Ɓata ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, "Abin da bana so kake min, Allah kana takurawa rayuwata." Sai hawaye shar. Bakinsa ya kai ya lashe hawayen tas sannan ya ce, "Baby, magana fa kawai kika ce kada na sake miki. Kuma tunda na shigo ban ce da ke komai ba. Asali ma abinci na kawo maki amma ban san yadda zan faɗa miki ki zo ki ci ba." Yana maganar yana bin lips nata da tafiyan tsutsa. Taushin da yake ji yasa ya sake matse ta sosai. "To na ji, please ka sake ni, kuma ni a ƙoshe nake." "Okay, na ji kin ƙoshi, to ina zaki je? Ba kallo na ga kina yi ba?" "Ni dai ɗaki zan je, dama na gaji da kallon." Kallon bakinta kawai yake yana murmushi don komai ta yi burge sa take. Hannunsa ya kai ya shafi leɓɓanta yana faɗin, "Ban san ɗan ƙaramin bakin nan da ƙarya ba fa." Turo baki ta yi tana yunƙurin tashi, aiko ya sa hannu ya maida ta, ya ɗan kifo kaɗan ya mata rumfa da faffaɗan ƙirjinsa. Sai idanu take zarewa tsabar tsoro haɗi da numfarfashi kamar wacce ta yi wasan tsere.
Shi dariya ma ta basa a ya ce, "Oh, ashe har yanzu tsoron nan yana nan." Cikin wata kasalalliyar murya ya ce, "Baby, lafiya kike sauke numfashi kamar kin ɗau abu mai nauyi, bacin ni ban danne ki ba?" Yana maganar ya kwantar da kansa akan ƙirjinta. Wani ni'ima ne ya sauko masa, nan ya kai hannunsa ya zame ribbon da ke kanta yana shafa gashin kanta. Bari jikinta ya fara, ga wani irin abu da take ji tun daga ɗan yatsan ƙafarta har kanta. Shi ma abin da yake ji kenan, har ya fara rasa nutsuwarsa, hannunsa ya sauke daga kanta ya ɗaura akan ƙirjinta. Ya salam. Wani yanayi na musamman ya samu kansa a ciki. Nan fa suka fara kokawa ala tilas wai za ta hana sa, shi kuma yadda hankalinsa ya tashi idanunsa suka ƙanƙance, bai ko saurara mata ba, sai ma danne ta da yi sosai ya samu ya raba ta da ɗan rigar jikinta wacce dama ta fi babu. Aiko idanunsa suna kaiwa wannan waje ya sake jin wani feeling. Ba ɓata lokaci ya kai bakinsa da hannunsa dumu-dumu kamar kura ta samu nama, haka ya shiga hidima. Salon da yake mata yasa jikinta ya mutu murus, sai hawaye kawai da ke ambaliya a fuskarta. Hannunsa ya sauke kan ƙugunta zuwa cinyoyinta yana shafawa, bakinsa na lasa. Sai da ya sha budurinsa sosai kafin ya samu ya ji yayi daidai. Sannan ya ƙanƙame ta lokaci guda, jikinsa ya yi la'asar, ko motsin kirki kasawa ya yi. Ganin ya yi shiru ya daina abin da yake mata yasa ta yi tunanin kukanta ne ya ƙwace ta. Bayan bata san cewa alƙawari ya yi ma kansa kan zai daure zuciyarsa ba zai kusance ta ba har sai ta aminta da shi. Komai ya daidaita a tsakaninsu. Amma zai ke rage zafi, kuma da haka yake so ya dasa mata ƙaunarsa a ranta. Ya kai 30 minutes haka kafin ya ɗago kansa yana kallon kyakkyawar fuskarta. Idanunta a rufe sai hawaye. Ɗan haɗa rai yayi kafin ya ce, "Baby, za ki ci abincin ko har yanzu a ƙoshe kike?" Zumburo masa baki ta yi ta ce, "Ni ka ɗaga ni, ba zan ci ba." Ya ce, "Okay, baki gamsu ba kenan, a maimaita. Amma kuma ta zarce za mu yi har inda kike tsoron." Jin abin da ya faɗa ya sa ta fara bashi haƙuri, ya ce, "Na ji to, amma sai ki ci abin nan dan ba za ki kwana da yunwa ba." Cikin sauri ta ce, "Zan ci." Ya ce, "Good, amma yanzu za ki ci a gabana." Murya can ƙasa ƙasa ta ce, "Allah zan ci, amma ba yanzu ba." Murmushi ya ɗan ya fahimci jikinta ya yi weak sosai, sai ya ce, "Okay, amma ki min alƙawarin za ki ci." A hankali ta ce, "Na yi." Tashi yayi yana jin jikinsa a mace, ya ce, "Good night, my princess," sannan ya fice. Kai tsaye toilet ya shige yana shiga ɗakinsa. Wanka yayi ya tsaftace jikinsa, sannan ya sauya kaya zuwa kayan bacci kafin ya kwanta, zuciyarsa fes sai murmushi yake yana tuna yanayin da ya samu kansa a ciki. Lalle Allah ya yi ma Fauziya baiwa iri daban-daban. Da tunaninta bacci ya gaba da shi har da mafarki barkatai. Yana fita ta samu ta miƙe da kyar ta shiga cikin bedroom nata. Wanka ta yi ita ma because ta ga baƙon abu a tattare da ita. Sai a nan ta ɗan ji ƙarfin jikinta. Falo ta dawo ta zauna ta buɗe abin da ya kawo mata, shawarma ce a naɗe da ɗuminta sai aroma da ke tashi. Ɗayan kuma take away ne na gas meat. Haka ta ci ta ƙoshi ta kora ruwa mai sanyi. Sai bacci, nan ta shige ɗaki abinta ta kwanta. Sai dai sam bacci ya gagare ta, sai tunanin Fafa da ya addabe ta. Lallai ya Al'amin ya iya love, abin da ta faɗa a ranta kenan. Tun daga ranar ta sauya salonta, ba ta taɓa yadda Fafa ya yi ko da ƙaramin wasa da ita. Da ya kusanto ta za ta fara kuka tana cewa idan yana ƙaunar Allah ya rabu da ita tunda ba dole. Shi kuma bai ƙaunar ya ɓata mata rai, haka zai ƙyale ta. Gashi kullum cikin tayar masa da hankali take wajen ɗaukar wanka da kaya masu jan hankali. Kullum burinsa ya kyautata mata, aikin gida ma kusan 50-50 suke yi. Kafin ta tashi zai riga ta tashi ya yi shara, mopping, ya kunna burner ko ina ya bule da ƙamshi. Amma a banza, Fauziya ba ta da niyyar saukowa ma, dan yanzu magana ma bata cika haɗa su ba. Ya yi iyaka yinsa har ya haƙura ya ƙyale ta, sai dai bai fasa kyautata mata ba da faɗa mata kalamai masu daɗi na soyayya. 2 months later, yanzu kimanin watan su 2 da aure kenan, kullum Fafa bai da abin da ya fice ganin ya kyautata mata ya sanya ta farin ciki. Ko ofis ya fita har ya dawo hankalinsa yana gunta, ya sayo mata wannan wancan duk dan ya burge ta yake jin haka. Damuwarsa ɗaya yadda yake fama da sha'awarta, amma ita ba ta da niyyar saurara masa, haka yake danne zuciyarsa. A fannin Fauziya kuwa, tun tana jin wani baƙon al'amari game da Fafa, tun bata san menene ba har ta fahimci zuciyarta ta kamu da son sa. A hankali ta fahimci lallai zuciya tana son mai son ta kuma mai kyautata mata. Wani irin so take jin tana masa wanda bata taɓa yi ma wani mahaluki ba.
Ta kuma gane ashe Yasir ma son yarinta ta masa. Sai da kuma ta gagara daina kuntata masa, duk da komai za ta masa bai nunawa. At last ta yi realizing cewa lallai Fafa yana son ta so na haƙiƙa na gaskiya. Amma ta gagara nuna masa hakan. Koyaushe sai ta rinka nuna masa bai gabanta sam. Kuma ta gagara daina hakan. Dan yanzu da kanta idan ta masa abu sai ya dame ta, ta ji dama ba ta aikata hakan ba. Amma abubuwa da dama ta rage masa, tunda idan ta masa abinci Dan idan ta masa abinci ko ma bai kusa tana leƙawa ɗakinsa, duk da iyakarta bakin ƙofa ta ce ya zo su ci abinci, saɓanin da da sai dai in san da ya fito don kansa. Yau da wuri ya taso a ofis, ita kuma bata je ba kasancewar Friday ne. Da yamma Liz ya same ta zaune a falo. "Barka da hutawa baby," ya faɗa fuskarsa ɗauke da ƙayataccen murmushi. "Mhm," kawai ta faɗa ba tare da ta ɗago ba, tana danna wayar da take. "Bari in je gidan Anti Naja, daga can zan wuce masjid, sai after isha'i zan dawo." "Okay," kawai ta faɗa, shi kuma ya wuce, dan idan da sabo ya saba da halin ko in kula da take nuna masa. Yana wucewa ta bi bayansa da kallo har ya fice, sannan ta zame ta kwanta tana roƙon Allah ya sa ta sassauta zuciyarta da kyautatawa mijinta. Yana fita gidan Anti Naja ya nufa, a falo ya same ta suna kallo ita da yara, kasancewar Friday babu Islamiyya. Yana sallama oga ya taso da gudu ya rungume sai yana "Oyoyo uncle." Fafa ya ɗaga shi sama ya ce, "Oyoyo my boy." Zama ya ɗaura oga akan cinyarsa suna gaisawa da anti. Bayan sun gaisa ta ce masu Sophie, "Oya, ku wuce ɗakin ku, je ku yi kallon a can." Ta dubi oga da ya dane cinya ta ce, "Har kai ma da kake wani lafiya, ta cika bi su." Fafa ya ce, "Da an bar min abokina ai." Ta ce, "Rabu da shi, damun ka zai yi da ƙiriniya." Bayan sun wuce na ta dubi Fafa ta ce, "Ya Fauziya dai yanzu kam komai normal ko?" An sosa ƙera sai ya ce, "Mhm, ai rikicacciya ce, amma dan yanzu ta rage fitina." Ta ce, "Ban gane ba, wai har yanzu baka samo kanta ba?" Cikin murya tausayi ya ce, "Ai anti, rikicinta sai a hankali." Da mamaki ta dube su ta ce, "Kada ka ce min kai kuma zuba mata idanu kai kake kallonta." Ya ce, "To ya zan mata? Ni na fi son sai ta fara suna ta aminta da ni." Ta ce, "So na biyu ko na nawa? Ai duk wanda ya je gidanku ya zauna da ku na awa ɗaya zai fahimci Fauziya tana son ka, kawai pretending take yi, kai kuma idanunka sun rufe ka kasa fahimtar haka." Ya ce, "To ni dai kawai ina lallaɓa ta ne mu zauna lafiya tunda ba ni da option." Ta ce, "Kana da option kuma cikin ruwan sanyi za ka samu kanta." Nan ta faɗa masa yadda zai bi. Ni dai ban ji mai ta ce ba don yadda ta yi maganar a hankali. Sai kawai na ga yana ta dariya don maganar dariya ta bashi. Ya ce, "Kai anti, baki da dama." Ita ma dariya ta ce, "Kai dai kawai ka yi yadda na faɗa maka." Sai da aka kira sallar magariba ya tafi. Bai koma gida ba sai bayan da ya yi sallar isha tukun. Lokaci ɗaya ya shigo ba ta falo, ya ji daɗin hakan sai ya wuce ɗakinsa. Toilet ya shiga ya yi wanka da ruwa mai zafin gaske, duk da shi ba ma abocin mu'amala da ruwa mai zafi bane sosai, amma hakan ya daure nan jikinsa ya ɗau ɗumi. Cikin sauri ya saka kaya ya shige bargo ya rufe. Bai fi 5 minutes ba da kwanciya ta leƙo falonsa ta ga baya nan, sai ta leƙo ɗakinsa ta ga ko ya dawo ya fito su ci abinci. A hankali ta tura ƙofar, ganin wutar ɗakin a kunne sa ta fahimci ya dawo. Shiga ta yi ta tsaya a bakin ƙofa, ganin sa a kwance a kuma ƙudindine cikin bargo ya sa ta yi tunanin lafiya. Cikin sanyin murya ta ce, "Ka fito mu ci abinci." Murya na rawa kamar mai zazzaɓin da ya masa mummunan kamu ya ce, "Ki je ki ci kawai, ba zan iya ci ba." Har ta juya sai ta kasa tafiya don yadda ta yi ta ji voice nasa ta san ba lafiya. To amma me ya same sa lokaci guda bacin ɗazun ya fita lafiya? Lafiya ta tambayi kanta. Juyowa ta yi ta tako har bakin bed inda yake kwance, sai rawar sanyi yake kamar gaske. Nan ma dai ta tsorata da yanayin da ta gansa. Hankali a tashe ta ce, "Ya Al'amin, menene ya same ka?" Jin yadda ta yi maganar a dame san tarkonsa ya kama bushiya. Sake shaƙe murya ya ce, "Baby, I am sick, bana jin daɗi, fever ke damina." "Fever?" ta faɗa tana zare idanu. Ɗaga kansa ya yi irin bai iya amsa wannan. Nan take ta ji wani tausayinsa ya dira mata don bata taɓa ganinsa cikin wannan yanayi haka ba. Sannan Allah ya sawwaka, amma lafiya ka fita ko da ma kana jin sa a jikinka ne? Ta yi magana tana miƙa hannunta jikin wuyansa ta taɓa. Nan ta ji zafi zau. Wani sabon tausayinsa ne ya dirar mata lokaci guda, banda shaking ba abin da jikinsa ke yi, kansa kawai ya iya gyaɗa mata. Haka kawai ta ji ba za ta iya tafiya ta bar shi a wannan yanayin ba. Zama ta yi akan bedside drawer ta ɗaura hannunta akan goshinsa.
Murya a hankali ta ce, "To ka nemi magani ka sha. Kaji?" ta faɗa tana kallon sa. Murya a shaƙe ce, "Na sha bayan na shigo." Cikin tausayi ta ce, "To Allah ya sauwaƙa." Ganin yadda gaba ɗaya yanayin ta ya sauya ta shiga damuwa, sai kawai ya ɗan razana kamar wani abun tsoro ya gani. Cikin sauri ta riƙo sa ta ƙanƙame sa tana cewa, "Subhanallahi, ya Al'amin, menene?" Sake razana yayi ya ƙanƙame ta shi ma, ai fa nan ta fara kuka, hawaye wani na bin wani, tana cewa, "Me ya same ka? Ka min magana mana." Sai kuka take, duk ta firgita da yanayinsa. Yadda hankalinta ya tashi sosai sai ya ji tausayinta ya kama sa. A hankali yake ce mata, "Relax baby, ba abin da zai same ni. Haka fever na yake so, ki kwantar da hankalinki, kin ji?" Da muryar guga ta ce, "Ya akan ko dai na kira Momsi a waya ne a kai ka hospital?" "A'a baby, kada ki tayar masu da hankali, na fara jin sauƙi ma, da yardar Allah zan samu sauƙi." Ganin ya fara samun natsuwa ya kuma rungume ta ya lafiya a jikinta yana sauke numfashi yasa ta ɗan tsagaita da kukan, amma bata bar hawaye ba. Sun kai 30 minutes a haka kafin a hankali ya ce, "Baby, zafi nake ji sosai." "Zafi kake ji ya Al'amin?" ta faɗa tana goge masa zufan goshinsa. Gyaɗa kansa yayi ya ce, "Sosai ma." Yaye masa blanket ɗin ta yi ganin duk jikinsa ya jiƙe da zufa, irin alamun saukan zazzaɓi. Ta ce, "Alhamdulillah, ai zafin na saukan zazzaɓin ne. Sannu ya Al'amin, Allah ya sauwaƙa." Limshe idanunsa yayi ya ce, "Amin baby, na gode da kulawar ki gare ni." Murmushi mai sanyi ta masa ta ce, "Ba komai. Ko na ƙara maka ƙarfin AC ɗin ne?" Ya ce, "Ƙara min baby." To, ta faɗa ta ɗauki remote ɗin ta ƙara masa ƙarfin AC ɗin. Nan da nan sanyi mai daɗi ya karaɗe ɗakin. Cikin kulawa ta ce, "Ko za ka yi wanka ne ka ɗan samu ƙarfin jikinka?" Kwantar da kansa yi akan laps nata ya ce, "As you wish baby, amma ban jin ƙarfin jikina ne yanzu." "Ayya, sorry, ka san jiki da jini, bari in haɗa maka ruwan wankan ko? Amma ban san warm water baby." Ta ce, "I know, but tunda da fever a jikinka kada ya kuma dawo maka da shi." Cikin shagwaɓa kamar ƙaramin yaro ya ce, "Please baby, Allah ban san ruwan zafi." Ta ce, "It's okay, shikenan, bari in zo." Nan ta zame kansa a hankali ta ɗaura akan filo ta fice toilet. Yau ne shigarta na farko toilet ɗin, sannan ta kuma tabbatar lallai ya Al'amin mutum ne mai tsaftar gaske. Komai tsaf, sai ka ce ba a amfani da shi. Bathtub ta cika masa da ruwa ta saka masa turaren wankansa, sannan ta fito da su towel a hannunta. Tsayawa ta yi a kusa da shi ta ce, "Ya Al'amin." Shiru, bai amsa ba. Sake kiransa ta yi a karo na biyu. "Mhm," ya faɗa yana buɗe lumsassun idanunsa. Jikin ne?" ta tambaye sa. "No, kawai ban jin ƙarfin jikina ne," ya faɗa. "Let me help you," ta faɗa tana miƙo masa hannunta kan ya riƙe. Aiko bai ɓata lokaci ba ya riƙe tattausan hannunta ya tashi a hankali tana riƙe da towel ɗin ta ƙarasa har toilet. Miƙa masa towel ɗin ta yi sannan ta fice cikin sauri. Murmushi ya yi ganin hakansa ya kusa cimma ruwa, ya kuma gazgata maganar Anty Naja. Don tabbas yadda ta nuna damuwarta ƙarara a kansa, hakan ya nuna tana son sa ne. Bai wani jima ba ya fito ɗaure da towel a waist nasa, sunkuyar da kanta ta yi tana wasa da yatsun hannunta. Basarwa yayi kamar bai san da ita ba, ya wuce ya ɗan shafa cream kaɗan ya fesa spray a jikinsa. Wasu kayan shan iska ya saka kafin ya dawo kusa da ita ya kwanta gami da lumshe idanunsa. "Ya Al'amin, mu je ka ɗan ci wani abin mana, kada ka kwanta da yunwa." "No, bana sha'awan komai baby, just black tea nake buƙata." Maraice murya ta ce, "A'a, please don't say that mana. Ko ba yawa ka ɗan ci, in ya so sai na haɗa maka black tea ɗin. In baka son fita ne na kawo maka nan in ya so." Ɗan yamutsa fuska ya ce, "Shikenan, mu je to, amma sai dan ki ɗan riƙe min hannuna because I am feeling dizzy." "Allah, barin kawo maka nan idan ba za ka iya zuwa ba." "A'a, mu je kawai," ya faɗa yana yunƙurin tashi zaune. Tana riƙe da hannunsa suka fito har dining room. Nan ta yi serving nasa kafin ita ma ta ɗan zuba kaɗan don ba ta jin cin abincin ita ma. Kawai dan ya ɗan ci ne yasa ita ma ta ɗan zuba. Bayan sun kammala, wadda dukkaninsu kowa ya ɗan cakula ne ya bari. Bayan ya sha tea ɗin ta ce, "Za ka koma ɗaki ne?" "A'a, mu je falo dai na ɗan kwanta a can." "Okay," ta faɗa kafin suka koma falo. Shi ya kwanta, ita kuma tana zaune a gefensa sai faman sannu take masa. Can ta ji ya yi shiru, irin bacci ya ɗan ɗauke sa, wa idanunsa biyu likimo kawai ya yi. Zuba ma kyakkyawan fuskarsa idanu ta yi, tana jin wani sabon sonsa da tausayinsa suna ratsa ta. Sun jima a haka har ta fara jin bacci, shi kuma da gangan ya ƙi ya tashi, ya fi son ta gaji dan kanta. Ganin bacci na neman kwashe ta a wajen yasa ta sa hannunta ta ɗan bubbuge hannunsa. "Ya Al'amin, ka tashi ka koma ɗaki, kada jikinka ya yi ciwo."
Buɗe idanunsa yayi a hankali cikin murya kamar mai bacci ya ce, "Ki bar ni kawai, a nan zan kwana." "A nan kuma?" ta tambaye sa. "Eh, a nan zan kwana. Bani sha'awan kwana a room nawa, har gara mun nan." Shiru ta ɗanyi, har ga Allah ita bacci take ji, kuma ba za ta iya tafiya ta bar sa a falo shi kaɗai ba. Ga ba lafiya ce da shi ba. Cikin sigar lallami ta ce, "Haba ya Al'amin, ta ya za ka kwana a nan bacin duk yawan ɗakunan gidan nan? Idan can bai maka ba sai ka canza wani ɗakin, ba wai ka kwanta a nan ba. Sai dai mu je room naki," ya faɗa kansa tsaye. Shiru ta ɗanyi tana nazarin maganar sa. "No, kada ki sa ma kanki tunani, ki je ki kwanta abinki sai da safe." Yana faɗin haka ya juya mata baya. Shiru ta ɗanyi na ɗan lokaci kafin murya a sanye ta ce, "Ka tashi to mu je." "A'a, baran takure ki ba. Ki je kawai abinki." Ta ce, "A'a, baka takura min ba, mu je ka kwanta a can in ba damuwa." Yunƙurawa yayi ya miƙe zaune tare da miƙo mata hannunsa. Riƙe sa ta yi ya miƙe ta kashe komai suka wuce. Har bakin gado ta kai sa sai da ya kwanta sannan ta juya. Nan ta tsinkaye muryarsa yana cewa, "Ina zaki?" Ba tare da ta jiyo ba ta ce, "Zan canza kayana ne." Ta wuce ta ɗauki kayan baccinta ta shiga toilet. A can ta canza kayanta sannan ta fito, blanket ta ɗauka ta nufi kan sofa ta kwanta. Duk abin da take yana kallon ta. "Mene haka kuma zaki je can ki kwanta?" "Eh, kai ka kwanta a kan bed, ni nan ma ya ishe ni," ta faɗa tana lulluɓe jikinta. Tashi zaune ya ce, "A'a kam, ke da ɗakin ki, bari in zo, ba zan zo in takura miki ba. Ki dawo nan sai ni na koma falo in ya so, in kuma ba haka ba ki zo ki kwanta abinki in ba kuma gudu na kike ba." Ta ce, "Ya Al'amin, na roƙi ka kwanta abinka, ni hakan nan ya mun." Ganin ya miƙe da gaske zai fita yasa ta ce, "Shikenan, zan dawo, ka kwanta to." Tasowa ta yi ta wuce can ƙarshen gado ta kwanta, sannan shi ma ya zo ya kwanta a baki baki, amma yana tunanin hanyar da zai bi ya jawo ta jikinsa. Ita kuma tana kwanciya ba da jimawa ba bacci ya ɗauke ta. Kamar a mafarki ta ji nishin mutum kuma ba na lafiya ba, cikin firgita ta tashi zaune ta waiwaya inda yake kwance. Nan ta gan shi ƙudundune a cikin blanket sai rawan sanyi yake yana nishi sama-sama. Bata san sanda ta isa gabansa ba tana kiran sunansa, "Ya Al'amin, jikin ne?" Ganin ya gagara amsa mata kawai sai ta fashe da kuka tana cewa, "Sai da na ce in kira Momsi ka hana, yanzu gashi dare ya fara, ya zan yi?" Murya a shaƙe ce, "Sanyi nake ji, please ki taimaka min, sanyi." Ta ce, "In ƙara maka bargon ne?" Murya na rawa ya ce, "Ko ma mene ki min, ki tare min sanyin nan." Ƙara masa bargon ta yi amma still bai daina shaking ba. Hankalinta in yayi dubu ya tashi sai hawaye da take wani na bin wani. Cikin kuka ta ce, "Ka tashi mu tafi asibiti kaji." Girgiza mata kai ya ce, "A'a, sanyin kawai nake ji, ban jin zazzaɓin." Ta ce, "Ai shine alamun zazzaɓin naka. Ni dai mu tafi asibiti a duba ka." Ya ce, "A'a, abu ɗaya zaki min na samu sauƙi sanyi na shine ɗumin jikinki, please ki kwanta a jikina." Ba musu ta yaye bargon za ta kwanta ya ce, "Sai kin cire rigarki sannan na samu ɗumin jikinki." Tsabar yadda take a dame ganin halin da yake ciki bata musu bata cire doguwar rigar baccin da ke jikinta ta kwanta a jikinsa. Limshe idanu yayi yana jin saukan ni'ima har cikin bargonsa. Gyara kwanciyarsa yayi ya matse ta sosai akan ƙirjinsa, lokaci guda ya ji wani kasala ya dira masa har idanunsa na rufuwa. Ita ma wani yanayi ta tsinci kanta a ciki, amma ganin yadda yake cikin halin rashin lafiya sai ta haƙura ta kwanta sosai. A hankali a hankali ya daina rawan sanyi ya kuma daidaita nutsuwarsa don bacci sosai ya fara ji. Ita ma ba da jimawa ba baccin ya sake ɗauke ta. Ranar shi ma kwanan farin ciki yayi, ko ba komai yanzu yana ganin nesa ta zo kusa. Sassanyen iskar sanyin asuba ne da ya karaɗe sararin samaniya wanda ya yi sanadin sanyaya duniyar baki ɗaya, shi ya ƙara sanyaya ɗakin da ya haɗu da sanyin AC. Hakan ya sa ta ji sanyin ya mata yawa har ya yi sanadiyyar farkawarta. Sannan a hankali ta buɗe idanunta, nan ta ganta kwance ta yi ɗaiɗai a jikin Fafa. Yunƙuri ta cikin sauri za ta matsa sai ta ga ya motsa, ai fa nan ta sake lafewa a jikinsa don ba ta son ya farka ya ganta a wannan yanayin. Daga ita sai ɗan guntun wando a jikinta. Bata san cewa ya riga ta farkawa ba, kawai bai son jikinsu ya rabu ne yasa yayi kamar bacci yake. Cikin dabara a hankali ta zame jikinta daga nasa ta jawo rigarta ta saka. Lallaɓawa ta ta sauka ta nufi toilet, alwala ta yi ta dawo ta fara sallolinta kamar yadda ta saba. Shi kuma tunda ta tashi ya ƙura mata idanu yana kallon ta har ta shiga toilet. Lumshe idanun sai yana yaba surar da Allah ya masa, wani murmushi ya saki da ya tuno yanayin Ƙirjinta. Ganin har zai makara sallar asuba ya sa shi ma ya miƙe a hankali ya fice ɗakinsa. Wanka ya yi, sannan ya ɗaura alwala, ya fito ya yi sallansa a ɗaki. Sai wajen 6 sannan ya dawo room nata, lokacin ta idar da addu'o'inta tana ninke sallayan. Bakin bed ya ƙarasa ya zauna, sai da ta maida komai wajen zamansa sannan ta dawo ta zauna a ƙasa jikin ƙafafunsa. Murya a hankali ta ce, "Ina kwana, ya Al'amin?" Da murmushi a fuskarsa ya ce, "Lafiya lau baby na, ya jiki?" Ta faɗa a hankali. "Da sauƙi sosai baby, da fatan kin tashi lafiya dai ko?" Ta ce, "Lafiya, Allah ya sawwaƙa." Amin, ya faɗa yana kallon yadda ta sunkuyi da kanta irin ba ta son su haɗa idanun nan. "Baby," ya kira sunanta da wani salo. Har cikin zuciyarta ta ji sautin muryarsa. "Na'am," ta amsa a sanyaye. Ta so ki ji wata magana. Babu musu ta dawo gefensa ta zauna. Zamewa yayi ya kwanta akan laps nata, cikin sanyin murya ya ce, "Baby, na gode, na gode da kulawar da kika bani. Allah ya bani ikon kyautata miki nima." Murmushi ta yi don ta ji daɗin kalamansa, ta ce, "Ba komai, ai haƙƙina ne na kula da kai lokacin da kake buƙatar hakan." Ya ce, "To na gode. Da me za ki yi break na dafa maka? Da me za ka yi break na dafa maka?" Ta tambaye sa. Shiru ya ɗan ya ce, "Ni ban jin sha'awan komai don na yi losing appetite." Da muryar lallami tana ɗan shafa kansa ta ce, "Haba dai, daurewa za ka yi, ba dan daɗi ba ka ɗan ci wani abin. Ai dai bai yiwuwa ka zauna da yunwa dai ko?" Ɗan yatsuna fuska ya ce, "Shikenan, na ji." Ta ce, "To me za ka ci?" "Anything," ya amsa yana lumshe idanunsa don yana jin daɗin yadda take sosa masa kansa. "Shikenan, bari in je na ɗan yi aiki." "A'a baby, ki bari, ba yanzu ba mana." Ta ce, "To shikenan, na ji." Da haka har bacci ya ɗauke sa sannan ta zame shi a hankali ta fice don yin ayyukanta. Sai 10 ta ƙara komai ta dawo don ta yi wanka, nan ta tarar baya ɗakinta. Wanka ta yi fes ta fito ta shirya cikin atamfa ɗinkin doguwar riga wanda ta mata matuƙar kyau. Ɗinkin ya zauna sosai a jikinta kamar ƙasa ce taka gudu, haka ta yi kyau. Fitowa ta yi sai ƙamshin humra ke tashi a jikinta, ta nufi ɗakin Fafa kan ya fito ya karya. Ta saka hannu za ta buɗe ƙofar falon, shi kuma ya riga ta ya buɗe aiko. Aiko sai ta afko ciki. Dan ta ba da ƙarfinta wajen jingina a jikin ƙofa. Nan ta faɗa kan faffaɗan ƙirjinta tana sauke numfashi dan ta tsorata, zatonta a ƙasa za ta faɗi. Shi kuma tana sauka kan ƙirjinsa ya shaƙi wani ni'imtaccen ƙamshin da ya haifar masa da kasala lokaci guda. Hannunsa ya ɗaura akan bayanta ya ce, "I'm sorry baby, ban san kina wajen ba." Kanta ta kwantar sosai a jikinsa kafin ta ce, "Ba komai, na san baka sani ba. Ai amma fa na tsorata." Ya ce, "I'm sorry my dear, kada ki tsorata. I'm here, kin ji?" Kanta ta gyaɗa kawai saboda yadda yake wani shafan kunnenta da hannunsa har ya gangaro zuwa wuyanta. Cikin wata irin murya saitin kunnenta ya ce, "Baby, sarƙar nan ta miki kyau sosai fa." Yana shafar jikin wuyanta. Wani yar ta ji har cikin jikinta yadda yake magana yana wani shafanta. Kasa jurewa ta cikin ƙarfin hali ta ce, "Your breakfast is ready." "Okay, thanks a lot, mu je ko?" Ya sake maƙale ta a jikinsa. A haka suka sako, sai wani shafa ta yake yana sunsuna jikinta kamar wani sabon maye. Ita kuma duk jikinta ya saki, ta wani lafiya a jikinsa. Kujera ta jawo masa ya zauna, sannan ita ma ta zauna a gefensa. Faten Irish potatoes ta masa mai ɗan ruwa-ruwa, ya sha da alayyahu, ya sha alayyahu da hanta irin na marasa lafiyan nan. Zuba masa ta yi ta ce, "Bismillah." Maƙe kafaɗa ya ce, "Mm." Ta ce, "Why?" Tana kallon sa. Ya ce, "Sai dai mu ci tare." Murmushi ta ce, "To mu ci." Tare suka ci, yana cewa ya ƙoshi, tana lallamin sa ya daure ya ci. Bata san cewar daɗin abincin yake ji sosai ba, kawai yana pretending ne irin fashion ɗin nan. Bayan sun gama ta tattara wajen suka dawo falo yana maƙale da ita. Haka suka yi ni sai shagwaɓa yake zuba mata irin wai bai da lafiyan nan. Ita kuma ta biye masa a jikinta ya wuni zur, abincin ma hana ta dafawa yasa aka yi musu take away. Da daddare ma haka ya maƙale mata wai sanyi yake ji. Haka suka kwana tare yana maƙale a jikinta, amma bai mata komai ba sai ɗan abin da ba a rasa ba. Wannan weekend ɗin cur haka suka yi shi manne da juna, sai wani shaƙuwa da ya shiga tsakaninsu mai ƙarfin gaske. Mai zazzaɓi kuma ya ware yau kam, ya ce garau ya tashi bai jin komai. Sai dai fa yau kam ya yi niyyar karɓar haƙƙinsa, don a kwana biyun da ya yi suna tare ba ƙaramin daurewa zuciyarsa ya yi ba. Kamar kullum sun yi dinner abinsu sun gama. Ta dube sa ta ce, "Ya Al'amin, sai da safe, ni zan je na kwanta, gobe Monday ina son fita da wuri." Ɗago kansa ya yi yana kallon ta ya ce, "Okay, ni ma ina shigowa."
Ƙirjinta ne ta ji ya ce dam, dan dama tun da yamma ta ga take-takensa ya canza. Ta ce, "Ba yau kam, tun da ka ji sauƙi ba, sai ka koma ɗakinka." "Oh, haka ne fa, to good night, mu kwana lafiya," ya faɗa mata. Ta ce, "Allah ya kai mu," ta wuce sa. Shi kuma jiran Abdi yake ya kawo masa saƙon da ya aike sa. Abdi na dawowa ya karɓa saƙon ya wuce bedroom nasa, sai da ya shirya tsaf ya sa kayan baccinsa kafin ya ɗau wayoyinsa da ledar da ya aika ya fito ya nufi ɗakinta. Kwance ya same ta tana game da wayarta. Ganinsa sai da ta zabura ta tashi zaune. Shi dariya ma ta basa ya ce, "Lafiya baby, irin wannan miƙewa zaune kamar wadda ɓera ya zunguri ƙafarki?" Bata ce komai ba, shi kuma ya ƙaraso inda take zaune ya zauna shi ma. "Baby, matso ki ci naman da kika fi so. Na ga baki ci abinci sosai ba." "Ni kam na ci kuma na ƙoshi," ta faɗa tana daɗa lanƙwashewa. "A'a kam, Allah sai kin ci ko na maki ɗura." Ganin yadda ya daɗa matso ta yasa ta ce, "Na ji, zan ci." Ko kefe, ya faɗa yana buɗe ledar. Tare suka ci kuma ta ɗan ci ba laifi don tana matuƙar son naman Bauchi Club. Fita yi da leda ya ce, "Kafin na dawo ki yi alwala mu yi sallah." Bai jira amsawa ta ba ya fice abinsa. Ɗaki ya koma ya yi brush da alwala sannan ya dawo. Sallah ya ja su kasancewar ya samu ta yi alwalan. Raka'a biyu suka yi kafin ya musu addu'o'in neman zaman lafiya da tsari daga dukkan abin ƙi. Hannunsa ya ɗaura akan ta yi addu'a sosai kafin suka shafa. Fauziya dai duk a tsorace take da shi. Dan yau kam ta san Allah ne kaɗai zai ƙwace ta a hannunsa. Wucewa ya kwanta abinsa, ita kuma ta rasa me ke mata daɗi, ta kuma kasa zuwa ta kwanta. Duk abin da take yana kallon ta. Ɗago idanu ya ce, "Baby, lafiya kuwa? Zo ki kwanta mana." Kamar mara gaskiya ta je ta raɓe a can ƙarshen gado. Mirginowa ya same ta ya rungume ta yana ƙoƙarin cusa hannunsa a cikin rigarta. Hannunsa ta riƙe ta ce, "Me haka ya Al'amin? Ni fa bacci nake ji." Ya ce, "Me kika gani? Ai za ki yi baccin ki ko?" Yana kai ma wuyanta wani hot kiss. Murya na rawa ce, "To ka matsa mana." Ko kula ta bai yi ba ya fara ƙoƙarin zame mata hannun rigarta. Ture sa ta fara, idanunta sun cicciko da hawaye, ta ce, "Dan Allah ka ƙyale ni, ni bana son abin da kake min." Barin abin da yake yi yayi ya fara magana cikin tausayi ya ce, "Please baby, kada ki hana ni. Wallahi haƙuri na ya ƙare, haƙƙina nake so, kuma ke ma kin san hukuncin matar da ta hana mijinta haƙƙinsa. Amma ba zan tursasa ki ba, idan kin ce ba ki yarda ba na haƙura, amma dai ki sani ina cutuwa, haƙuri kawai nake yi." Tuni ta fara hawaye, ganin bata ce komai ba yasa ya fara aika mata da muhimman saƙonni masu kashe gaɓoɓi da dukkan jiki. A hankali ya raba ta da kayan jikinta, nan fa hankalinsa ya yi ƙololuwar tashi, haka ya rinƙa jagula ta yana budurinsa son ransa. Ƙirjinta kam sun ga abu baƙo. Baki na yi, hannu na yi, ita kan banda kuka ba abin da take yi don abin da yake mata ya wuce tunaninta. Hankalinta bai gama tashi ba sai da ta ga yana neman hanya shiga, shi kuma a wannan lokacin bai ma san duniyar da yake ba don ko kukanta bai ji. Addu'ar ma gagara yin ta yayi, gaba ɗaya jikinsa rawa yake yi. Nan ma ya fara ƙoƙarin shiga amma ina, ba hanya, da ƙyar da siɗin goshi ya samu ya shiga, amma a matsatsan yake jin sa kamar kuma ya shiga kogi. Wata duniyar da bai taɓa jin sa a ciki ba ya samu kansa, har ya gaza haƙuri ya fara kuka kawai yana kiran Fatima, "Wayyo Fatima na." Haka ya rinƙa sambatu yana faɗin wasu kalamai masu wuyar faɗi. Fauziya kuwa raɗaɗi da azaba su suka sa ta sakin wani kuka mai ban tausayi. Tsabar kukan wahala har muryar ta ya dashe, amma ba shi da niyyar saurara mata, sai ma ƙara cika mata kunne da ihunsa da yayi. Hakan ya sa tausayinta ya kama ni simi-simi, na juya na fice daga ɗakin.